Kai ma akwai wata harka da ake kullawa da kai kuma amma abin baya yiwuwa. An yi maka alkawari na aiki, alkawarin bai tabbata ba. An maka alkawari na jari, alkawarin bai tabbata ba. An yi ciniki, an sai kayanka, amma a baka kuɗin ya gagara. Ko kuma maganar aure ce, har yau an fara maganar amma ta ci ta ki cinyewa. Zan yi maka bayanin abin da za ka yi alfarman manzan Allah, kwana 3 zuwa sati 1 Allah zai biya buƙata. Amma kafin mu yi bayani, yan uwa, duk inda aka samu wannan sirri a taimaka a sharing, yan uwa su amfana. Izinin sirrin aiwa Annabi salati, mu kuma ai mana addu'a. Sannan muna gabatar muku da magunguna na cibiyar Dr. Gwani Muhammad. Ma wannan shine sabulu da hayaki ɓangaren lalata sihiri da mugun kulli, back to sender. Kaikayi ne koma kan mashekiya. Duk wanda ya jefe ka, alfarman manzan Allah, sai wannan jifan ya koma kansa. Kuma koda da bakin aljani aka yi maka sihiri, sai ya lalace alfarman manzan Allah. Wannan shine sabulu da hayaki ɓangaren jalabi, buɗewar ƙofofin alkhairi da samun ijaba a gurin addu'a da dukkanin irin abin da kake so ka samu nasara, alfarman manzan Allah. In kai amfani da wannan sabulun da hayakin, Allah zai shiga lamarin ya biya buƙatar ka alfarman manzan Allah. Wannan shine Ma'ul Habib, ruwa ne na mallaka da ake amfani da shi. Ruwa ne na mallaka, za ki iya sha domin samun mijin aure, za ka iya sha domin mallakar ubangidanka, za ki iya yin amfani da shi domin mallakar mijinki. Yana kuma ƙara a danƙon ma'amala ta auratayya tsakanin miji da mata alfarman manzan Allah. Wannan yana da amfani mai tarin yawa, lokaci ba zai ba mu dama da za mu zayyana muku a yawan amfaninsa ba. Sannan muna da magani na HIV, muna da magani na a ɓangaren ciwon shuga, ciwon daji, hawan jini, alfarman manzan Allah. Muna da waɗannan magunguna, amma a yan uwa masu buƙata akwai numbar mu na WhatsApp na Najeriya. A Najeriya kake, zaka yi mana magana akan numbar mu na WhatsApp. Wanda yake a ƙasar Chadi, ga numbar mu na ƙasar Chadi, kai mana magana insha Allah tabaraka wa ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiq illa billah, wala haula wala quwwata illa billah aliyil azim. Abinda za a karanta a nan kullum da daddare 1000, laisa laha min dunillahi kashifa. Bayan ka yi sallah raka'a biyu, in ka idar da sallar taka, kai mu fita da amal salatin Annabi, istighfar, la ilaha illallah gwargwadon iko, sai ka tashi tsaye, ka kalli gabas, ka rinka karanta laisa laha min dunillahi kashifa, laisa laha min dunillahi kashifa. Alfarman manzon Allah, sai Allah ya tsayar da wannan magana ta daidaita. Kuma in shari'a ake kai wannan shari'ar sai ta mutu dalilin manzon Allah. Allah subhanahu wataala ya datar da mu baki dai. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Hadha wa salam.